A haka wallahi wallahi bala'in da mutane suke ciki a Libya na 'yan Tunusiya sun fi mu shiga bala'i, tunda na je na gani.
'Yan Tunusiya, ma'ana waɗanda suke zaune a Tunusiya ko waɗanda ko 'yan ƙasar Tunusiya?
Baƙaƙen fata Nijeri da Najeriya da Ghana wanda suke Tunusiya sun fi 'yan Libya shiga bala'i a haka.
Subhanallah.
Don haka yanzu kwanan nan akwai wani bayarabe da aka kama a nan Misrata inda muke, da aka kama shi. Sun je da shi da mutane sun haɗa baki da Larabawan ƙasar nan, sun kai matan Inyamurai da matan Hausawa sama da guda 20, suna ta musu ciki, sun haifi yara sun kai 30. Haka kawai, babu dalili, babu gaira, babu dalili. So don haka mutanenmu na Najeriya, aka ramakalla, ya kamata a wa'azuzzukan ku da faɗakar wanda kuke kuna jawa mata kunne akan ƙasashen Larabawa nan ba wajen zuwa bane, ba wajen zuwa bane in dai kina ya mace, namiji ma ya karasa. Tunda yanzu muna da waɗanda su maza ne, amma wallahi wallahi ni ina da waɗanda suka mutu akan an je an yi luwaɗi da su, suka mutu har lahira saboda an yi kidnapping nasa, babu kuɗi, an je ana ta luwaɗi da su har suka mutu. Don haka so wani abu idan muka ce za mu na faɗa ɗin, wani zai ga kaman ƙarya ake yi ma, in ba bidiyo aka tura mutum ba ta sirrance shi da yake Najeriya ya bayyana. Mu da muke na wani abun ba mai sama dora akan TikTok ba.
Gaskiya ne.
So don haka wani abubuwan idan ka kalla, wallahi wallahi sai wani abu sai ka ce kawai ƙarya ake maka ko kuma kawai magic ne, ba gaskiya bane wani abu idan wani yana baka labari. So don haka dan Allah aka rama kalla ku jawo samari.
Ai Bahaushe ya ce inda kwaɗayi da wulaƙanci.
Ni da takalma nake yi a Maiduguri, shekara na kusan 10 ina kasuwancin takalma. A cikin kasuwan takalmin nan na gina gida har guda biyu, na yi aure har guda biyu, amma wallahi da wannan abin ya ruɗe ni, wani aboki na ya ce min akwai daɗi me da ya ruɗe ni da na zo ni, wallahi na fi wata 3 ina kuka. So don haka kawai ita gaskiya guda ɗaya ce, wallahi mutanenmu muna da taurin kai, muna da taurin kai.
A wallahi malam yana iya, wallahi yana iya wata ukun, wallahi sai ka kuka da safe, ka yi da rana, ka yi da daddare, bacci kuma ba ma mai yiwuwa ba ne.
Oh, wai wata uku yake Suna ganin kaman wata ukun yayi kaɗan ne ko mene? Suna ganin kaman wata ukun yayi kaɗan ne?
Wa alaikum salam. Wace ce?
Za a iya bani dama in yi magana yanzu?
Eh, za ki iya, tunda malam ya fito mana da abubuwa sosai. Kabir, muna godiya sosai.
To masha Allah.
Bismillah, bismillah.
Malam, wata ɗalibar ka ce wacce tana zaune a nan Saudiya, amma ina bibiyan ka duk live ɗin da kuke yi, ina bibiya da kai da Sarki Zaki.
Me so ki Abun da abun mamaki, malam.
Wai suna ganin ya za a yi mutum eh za a iya bismillah eh magana.
Ba dan bata dama. Man Kabir, mun gode sosai da wannan bayanai da ka bamu.
Malam
Daɗe da wuce shi. Musulunci ya zo ya rushe duk wata ƙabilanci, duk wani abin da ya shafi bambancin launin fata. Musulunci duk sai da ya rusa wannan. Shi yasa babu wani addini a duniya da ya haɗa kan mutane waje guda kamar addinin Musulunci. Ya hana bambanta kowane irin mutum da kowane irin mutum sai ta hanyar takawa. So amma abin da zai baka mamaki, duk yadda muke karatun nan fa ake fahimtar addinin nan, har yanzu zaka samu akwai wanda ƙabilancinsu ya fi addininsu. Wannan abin karka ɗauka cewa a cikinmu, hatta a cikin Larabawa. Yanzu Balarabe in ya ga baƙin fata a wasu lokutan, in ba addini ya sani ba sosai yadda ya kamata, to yana ƙyaman ya ga baƙin fata a kusa da shi. Balarabe wanda addinin ya sauka ne da yaransu, kaga su ya kamata su fi kowa sanin kimar wato ainihin ɗan adam. Shi yasa Allah da ya tashi magana ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, sai ce waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sai ce lita'arafu inna akramakum indallahi, inna akramakum indallahi, sai ce ataqakum. Allah ce ya ku wa'inda, ya ku mutane baki ɗaya, mun halice ku ne daga mace, daga namiji da mace, muka sanya ku ƙabilu da yawa. Allah ya ce mun yi haka ne don ku san juna, Kai ka gane ɗan ƙabila kaza ne kai, kai ka gane ɗan yare kaza ne kai. Allah ya ce amma fa duk wannan ba shi nake so ku gane wani yafi wani ba. Inna akramakum me inda Allah ya takakum, wanda yafi kowa tsoron Allah, yafi kowa karamci a wajen Allah, to shine wanda yafi kowa tsoron Allah. Da haka kaga idan an je lahira ba inda Allah ya magana cewa kabilarka za ta yi amfani ran kiyama, babu. Yankinka da ka fito kowaye. To yanzu wannan abin da kake ganin sa, da'awal jahiliya, ana ta ƙoƙarin yanzu dawo da shi. Rabon da mu samu tunani wata tunani a ranmu, kai mu mun taso ma ba ma iya bambancewa wane bahaushe ne wasu lokuta ko wane bafulatani ne. Sai in yayi fullanci ka gane bafulatani ne ko wasu alamu, amma duk kowa ana kallon cewa wannan tushe ɗaya ne. Amma yau gashi nan wani sharri ne ya bullo mana wanda ake so a ɓalla mu, a ragargaza mu, a ɗaiɗaita mu, shine ƙoƙarin bambanta tsakanin bahaushe dawa da bafulatani. Kai ba bahaushe da bafulatani ba, ko bambanci ka nuna tsakanin kai bahaushe da bayarabe, ka saba wa sunnan manzo Allah. Kuma wannan ba tafarkin musulunci kake bi ba. Dole ka gane cewa wancan yarbancin shi daban, hausanka daban, amma addini yawa ya hada ku. So bari a ce mutanen da suke zaune a yanki ɗaya, a waje ɗaya, zai wahala ka je wani guri ka tadda bahaushe ba bafulatani, zai wahala ka tadda bafulatani ba bahaushe. Kaga ya zama hanta da jini kenan, ba a rabuwa. So amma sai aka zo aka gindaya mana wannan abin da ƙarfi da yaji. Tun kana jin abin baya kama ranka, yanzu ya fara kama ranka. Ba haka ba ne, honorable? Zaka ji mutum duk inda ya ga Bafulatani yana mashi kallon wa dan ta'adda ne, makiyinsa ne. Haka Bafulatani ya ganin duk inda ya ga Bahaushe. Kuma wannan abin ya kunno kai ne bayan kunno kan wa'annan 'yan bindiga, ta'addancin nan, kidnapping ɗin nan, duk abin nan da kake ganin shi suna sane. Duk wani Bafulatan da zai ce a'a, mu an zalunce mu ne, an mana kaza ne, an mana kaza ne, shi yasa muka ɗau makami, sai ka tambaye shi a kama kamen da kuke ba ka kawo Fulani yan uwanku ku ce su biya kuɗin fansa. To in dai har abin ya zama faɗa ne tsakanin Bahaushe da Bafulatani, me yasa kuke kama Fulani da uwanku? Fulani nawa za ka yi lissafa wanda aka kama sai da ya biya kuɗin fansa sannan aka sake shi? Zurfulanci ke, amma an kama shi, fulancin shi bai ƙwace shi ba. To ka gani, yayin da wayancin suka ƙarfafa wannan fitinar ƙabilancin Fulani, sai kuma aka zo da wasu 'yan sa kai sai suka ƙarfafa ƙabilanci ta Hausa. Ba wanda zai raba mu, ku ku raba kanku, saboda ba addini kuke yi ba. Haka idan aka zo wannan ma fa kenan, to bare ka zo kai magana siyasa, wannan tsinanniyar siyasa da ake maganarta, wannan demokuraɗiyyar da kake ganinta, a kanta sai mutane su hau gaba da junansu, mutane su raba kansu, mutane su daina ganin juna da mutunci. Wannan tsinannen siyasa kawai ba, wanda baturen yamma da ya kashe iyayenku da sarakunanku, ya mulke ku da ƙarfin tsiya, shi ya kawo tsarin. Da ya kawo tsarin kuma akan tsarin mutane suke faɗa da junan, suke cin mutuncin junansu kawai saboda kai wancan ɗan PDP ne, wannan ɗan APGA ne, wannan ɗan APC ne, wannan ɗan kaza ne. To in har ƙabilanci da take da asali a ƙasar da kuma asali ta al'umma da Allah ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban, dan Allah ya hana, ina ga wani abin da yanzu ya samu fati ce kawai. Yau in na koma fatan ka na zama wankeke da sabulu, shikenan. A haka a irin wannan aka halasta jina da mutane da yawa, aka halasta mutuncin mutane, aka halasta dukiyarsu saboda bambancin wa siyasa. Yanzu kai wannan yana da wata abin da zai gaya wa Allah ran kiyama? Bai da shi.
Kuma shi in an kashe shi akan wannan, yana da tabbacin zai samu rahamar Allah? Ba zai samu ba. Ka gani? To an raba mata fuskan siyasa, ƙabilanci yanzu nan kan dunkule yake. Amma yanzu fa ana ƙoƙarin awa a raba kan al'umma baki da shi. Yasa annabi ya ce wannan da'awa ce ta jahiliya, dukkanin ku ɗaya ne. Da haka babu wani masallaci da zaka ce masallacin Yarbawa ne, babu shi, ko wannan masallacin Hausawa ne. Duk wanda ya haka ya kawo kabilanci. Masallaci ne, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ya. Duk masallaci wajajen sujuda na Allah ne, kar ku haɗa kowa da Allah. To bari har a wani ware, musamman irin Abuja da muke magana, sai a ce nan masallacin Yarbawa ne, nan masallacin Hausawa ne, to sura na Fulani ko sura na Fulani. Kaga ba daidai ba ne. Masallaci duk na musulmi ne. Da haka sai annabi ya ce idan ka zo, sai ce ɗayansu ya ce so ai ɗaya ne ya zalunci ɗaya. Ya ce to in ɗaya ne ya zalunci ɗaya, so ba laifi ka hana shi zalunci. Shi wanda zai zaluncin kuma ka hana shi zaluncin wanda aka zalunta, ka nemo masa wa hakkinsa.